A masu kallon Afirka TV 3, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin yaranmu da Alkur'ani, shiri da muke karɓan ziyara daga gun ɗalibai daban-daban na islamiyoyi wanda suke kawo mana kuma mu tattauna da su akan abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, ta hanyar da suka bi suka haddace, har ma su bamu wasu shawarwari da ya kamata mu yara mu ɗauka saboda mu ma mu ga mun cimma wannan hadda. To insha Allah, kamar har kullum, yau ma muna da wani bako insha Allahu, amma kafin mu shiga cikin shirin za mu so baƙonmu ya gabatar mana da sunansa da kuma daga inda ya zo.
Ni sunana Muhammad Abubakar Lawal. Na fito ne daga unguwar Ɗorayi Babba, Kuntau Old Airport.
Na'am, to masha Allah, Malam wa kace?
Abu Muhammad.
Malam Muhammad wa?
Abubakar Lawal.
To Malam Muhammad Abubakar Lawan, to insha Allah yanzu kuma muna so mu saurari karatun Alkur'ani. Mata yassara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To masha Allah, Malam Muhammad, muna godiya. Mun saurari karatu daga gun wannan bako namu Malam Muhammad, kuma mun ji daɗin karatun nan sosai. Amma dai a ƙara kulawa wajen tajwidi, wajen irin su ha'un kamar ban je ha babba da kuma ha ƙarama, wajen zahaballah kaka ce zahaballah, kaka ce ha'un. Yawwa, to masha Allah. To kamar yadda kuke gani kenan, kaɗan daga cikin shirin namu kenan wannan, mun saurari karatun Alkur'ani mai girma tun da dama shirin na karatun Alkur'ani ne. To Malam Muhammad, daga wacce makaranta ka zo?
Ni na zo daga makarantar da ake cewa Nurul Islam.
Nurul Islam a wace anguwa take?
A unguwarmu take, Ɗorayi Babba.
Na'am, to masha Allah. A nan ka fara ko kuma ka taɓa yin wata kafin ka yi?
Na taɓa yin wata kafin na shiga wannan makaranta.
To wacce ka yi?
Na fara yin wata ana kiranta Abdullahi bin Mas'ud a nan wajen unguwarmu, layin Ogiba.
To a Abdullahi bin Mas'ud, shekaran ka nawa ka shiga wannan makaranta?
Lokacin da na shiga wannan makaranta ina da ɗan ƙarami lokacin, shekara 5 haka.
5, shekara 5, masha Allah. To kamar shekara nawa ka yi a wannan makarantar?
Wannan makarantar zan iya cewa na shekara 2 ko 3 a makaranta.
2 ko 3, to masha Allah. To a wannan shekara biyun kuna karatun Alkur'ani a wannan makaranta?
Eh, muna.
To a wannan shekara biyun ko uku, izu nawa ka samu ka haddace?
Lokacin ƙasa da yake ƙasa ake yi mana hadda, lokacin kafin na fita na samu na haddace izu 5.
Izu 5?
Eh.
Masha Allah. To a izu 5. To da ka koma ɗaya makarantar wace ma? Nurul Islam ka ce ko?
Kafin Nurul Islam na yi wata ita ma Abdullahi bin Mas'ud.
Ok, makarantu uku kenan kai.
Eh.
A wancan ma kaman ka ce Abdullahi bin Mas'ud.
Eh, ita ma wannan suna.
Ita ma wannan, to ita kuma shekara nawa kai?
Ita wannan ban zan yi shekara 1 zuwa irin 2 haka.
2. To can kana da 5, Abdullahi bin Mas'ud ta ɗaya. Wannan fa izu nawa kai a wannan shekara?
Ita wannan kuma da na zo sai na fara daga sama Baƙara. Shi ne na cigaba da tafiya na taho gadan-gadan na yi Baƙara, na yi Ali Imran, na yi a Ali Imran na tsaya.
Nisa'i. Oh, a Ali Imran ka tsaya.
Eh, sai na Ali Imran izu nawa kenan za a ce haka 8 ko
Izu nawa kenan? 8? Ya kai izu 8? To kaga in mun haɗa da biyar ɗin can da wannan nawa kenan?
Ya zama
13.
Eh, haka.
Ko haka ne? To daga wannan makaranta kuma sai ka tsalle ka koma wace makaranta?
Sai na koma Nurul Islam.
Nurul Islam. To ita kuma Nurul Islam ita ce kake nan har yanzu?
Eh, ita ce nake na har yanzu.
To daga farawanka zuwa yau shekara nawa kenan?
Da farawa ta dai zuwa yau shekara nawa? Za a yi shekara 3.
Shekara 3. To masha Allah, can kana 13.
Eh.
To nan fa izu nawa ka haddace a Nurul Islam?
Nan da na taho Nurul Islam na yi, sai na yi Nisa'i, na yi Ma'ida, na yi A'raf, Anfal, Tauba, yanzu ina Yunus. A Lillazina ahsanul husna wa ziyada.
Kana Yunus. Na'am, to masha Allah. To in an haɗe su duka izu nawa kenan? Ko ba ka lissafawa kake tafiya?
A ya kama izu 34.
Ya kai 30, ko da yake can ka ce kana da biyar.
Eh.
Sama kuma ka ce kana izu nawa?
Izu 21.
21. To kaga muna da 26 kenan.
Eh, kam.
To izu 30 saura izu 4 kenan. To masha Allah. To a shekarunka nawa kuma yanzu?
Ni yanzu shekara ta dai a taƙaice yanzu shekara ta 14.
To masha Allah, haka ake so. A kaga a shekara 14 mutum a ce ya kusa zuwa izu 30. Kaga nan da wasu 'yan shekaru kaɗan. Kaman to yanzu zuwa wace shekaran kake tunani za ka gama haddanka? Zuwa nan da shekara nawa za ka?
Ina fata nan da shekara 1 in sha Allahu in samu in gama.
To masha, kana ganin zai yiwu hakan ko?
In sha Allah.
To masha Allah. To tunda kana ganin zai yiwu, a da ba ka yi tunanin zai yiwu ba ne shi ya sa ba ka yi ba, ko kuma sai yanzu ka yi tunanin haka?
Eh, a da lokacin kaga ai lokacin ban yi wayo ba lokacin. Ka gane?
Ok, ya yanzu ka yi wayo, eh.
Eh, yanzu na taso ina wayo ina gane.
Eh, to masha Allah, to masha Allah, haka ake so. To a wannan makarantar da kake yanzu, kaman wane hanya kake bi wajen hadda? Izu a shafi ake ƙarawa ko izu ɗaya ko kuma rabin shafi ko aya?
A idan malamina ya ƙara man shafi ɗaya, to zan je gida in idan na kawo mai a makaranta sai ya ƙara min rabin shafi, sai in haddace sai in kawo mai ya ƙara min. A rana ɗaya ina iya yin shafi ɗaya da rabi ko biyu banda wanda na kawo.
Masha Allah. Kana nufin kuna wuni kenan a Islamiyya?
Eh, har zuwa ƙarfe 2, tun daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 2.
Na'am. Na'am, to yanzu in ka dawo daga makaranta, misali daga Islamiyya, in ka koma gida, ba ka maimaita wannan karatu?
Idan na dawo daga tafis ina maimaita abin da aka ƙara min, sannan kuma sai mu ci abinci sai mu shirya mu tafi Islamiyya.
Na'am, to kamar maimaitawan ka san kowa da irin nashi, akwai masu maimaitawa sau 100, akwai 50, akwai 30, akwai 20, akwai wanda suka ce masu in sun je kawai in sun yi a makaranta sun yi, in sun dawo ba sa yin komai tunda sun riga da sun yi a makaranta.
A'a, ni nakan ɗauki aya, kowace aya na maimaita ta sau 5, sai kuma na maimaita shi shafin kansa sau 5. Shine da eh, so a gida eh, wanda na haddace yana zama sosai.
Sau 5? A gida in ka dawo sau 5 kawai kake yi? To amma sau 5 ɗin yana zama sosai? Na'am.
Wanda aka ƙara mun kuma shine nake samun lokacin magariba in haddace shi da kuma asuba sai in je.
Mhm. To amma ba ka ganin kamar sau 5 yayi kaɗan?
A ni bana ganin yayi kaɗan saboda idan na yi haka ina jin ya zauna.
A to masha Allah, masha Allah. To kaman yanzu a gida, abin da ya shafi gida, wani gudunmawa aka baka a gida har ka zo yanzu kana da izu 25 ɗin nan ko da shida?
Eh to, ni mahaifina yana taimaka min wajen da asuba ya zaunar da ni a masallaci mu dinga karatu tare da shi.
Na'am.
Ita kuma mahaifiyata in mahaifina baya nan takan taimaka min da inda ban iya ba. Kuma mahaifina ya bani gudummawa sosai wajen har na kai wannan izifin. Yakan ce idan na yi izif kaza akwai kyauta kaza. Kaga wannan mutum zai sa ya dage ya bashi ƙarfin gwiwa.
Eh, ana ƙarawa ƙarfin gwiwa, haka ne.
Yauwa. To shine dalili.
To kana jin daɗin hakan da ake ma kuwa?
Eh, ina jin daɗin hakan shi sa.
To kai kuma wane mataki ka ɗauka ganin wurin ganin ka biya su wannan abin da suke ma?
Dagewa nake yi ina masu abin da suke so.
Yauwa, masha Allah, to haka ake so. To a dawo makaranta, abin da ya shafi makaranta, malamanka wani irin gudunmawa su kuma suke baka?
Eh to, ni dai kafin nan akwai wata malama ta, Malama Shifa. Ita ce ta fara bani gudummawa da na fara Baƙara. Ita ce ta sa ni har na ji Ina son sama sosai. Na
Kana son haddan ka faro daga sama kenan.
Eh, har na zo Al Imran. Daga nan sai na samu wani malami na, sunan shi Sheikh Awwal, har yana mai lesson, to shine ya taimaka min sosai har na zo inda nake har yanzu, kuma muna tare da shi.
To masha Allah.
Idan aka yi hutun makaranta yana mana daura.
Na'am, to masha Allah, masha Allah. To a ɓangaren abokai fa, ka san tunda ana shi yasa ake cewa ka samu aboki na gari, saboda a islamiyya za ka iya haɗuwa da wasu waɗanda za ka ga ba su damu da karatun ba, za a ƙara musu ma in sun je gida ko su yi sama sama ko su dawo su yi rabin shafin an ƙara. Wasu ma ba sa yi, wasu sai su je su ba da wani uzurin daban da dai sauransu. To kai wani irin gudunmawa ka samu a abokanka? Shin ka haɗu da irin waɗannan abokan ko kuma a abokanka na kirki ka haɗu da su kuma kuna haɗuwa ku yi karatu tare?
Eh, abokanai na kirki ne muka haɗu tare da su, mukan yi karatu idan malam ya ba mu haɗu mu dage sai mu kai mai a lokaci ɗaya har muna rige-rige, kowa na sauri ya bayar.
Eh, kuna munafasa kenan.
Eh, muna.
To masha Allah. To amma hakan bai sa ka ji wata rana misali kana hadda ka zo ka san yana haka hadda kana yi ka ji kwata-kwata ba daɗi baya shiga kanka dai da wani abu, ka taɓa yin wannan?
Eh. Eh, gaskiya dai lokacin da na fara Tauba farko farkon ta ban ji haka ba, amma da na shiga tsakiya na fara jin haka tana mun wahala. To shine.
Aha, to amma in ka ji wannan wani abu kake yi, shin kana ajiye Ƙur'ani ne ko kana dagewa?
A'a, kawai zan ta biya shafin na ta biya, Allah ya taimaka na shiga.
Ka san akwai masu ajiyewa su ce kai su gaskiya ba su iya ba, sun haƙura sai an jima, wasu kuma su ce a'a bari su ƙara gwadawa, wasu kuma kawai haƙura su yi ma sai washe gari za su ƙara ɗaukan Alƙur'ani. Kai baka haka?
A'a, ni kawai zan ta maimaitawa Allah ya taimaka.
Na'am, to masha Allah. To duk cikin surorin nan da kai, wani sura ne ya fi baka wahala kuma wani sura ne ya fi ma daɗi?
Gaskiya ni dai suran da ya fi bani wahala ita ce Tauba. Sannan kuma Nisa'i ita ma ta bani wahala. Suran da na fi so kuma na fi son Baƙara, Ali Imran, sai kuma wannan An'am da Araf. Su ne na fi so.
To masha Allah. To tambaya ta kusan ƙarshe. A yanzu a Ƙur'ani muna da surori nawa ne a Ƙur'ani?
Muna da surori 112 ko 14.
Yawwa, to masha Allah, 114. To wannan haka yake, muna da surori 114, kuma ina ga dai ka haddace kusan rabi ko ka kusa rabi in baka haddace rabi ba. To masha Allah, da fatan za ka ƙara dagewa kuma ka ƙara nutsuwa ka ga ka kammala haddanka, kar ka zama irin masu ajiye hadda a hanya. Wasu sun yi izu 30 ma sai ga sun ajiye sai wani kuma shi hadda in kana barin shi tafiya zai, yana da saurin shiga amma yana saurin tafiya. To da fatan za a ƙara dagewa. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin masu ɗaukan nauyin wannan shiri mai albarka Afirka TV 3 da kuma ku masu kallon mu da kuke ba mu gudunmawa wajen kallon wannan shiri namu, da ni da nake gabatarwa Aminu Shaib Umar nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.